Ta labaran zaji cewar Sheikh Daurawa ya sasanta da gwamnan jihar Kano inda ya koma kan mukaminsa na kwamandan Hisba. Ƙungiyar kamfanoni ma zaman kan sun yi gargaɗin rufe kamfanin sakamakon farwa motocin dakon kaya da ake yi. Obasanjo ya buƙaci gwamnatin tarayya ta yi amfani da irin matakan da Zimbabwe ta ɗauka da magance matsalar tashin kayan masarufi. Da ƙetare, kotun kolin Amurka ta bai tsohon shugaban ƙasar Donald Trump damar shiga zaɓen fidda ɗan takarar shugaban ƙasa. Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, mai saro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Yau take Talata, 24 ga watan Sha'aban 1445 bayan hijira ta fiyan halitta ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 5 ga watan Maris na shekara 2024 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya koma kan makamin babban kwamandan Hisba na jihar Kano. Daukar wannan matakin ya biyo bayan sulhun da zauren haɗin kan malaman jihar Kano da sauran ƙungiyoyi suka shirya tsakanin ɓangarorin biyu a daren jiya. A wani saƙon murya da aka turo a Arewa Rediyo jim kaɗan bayan kammala zaman a fadar gwamnatin Kano, sakataren zauren haɗin kan malaman Kano Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ya ce an cimma yarjejeniya a bisa kare muradin jihar Kano. Kazalika ya ce gwamnan jihar Kano ya yi alkawarin baiwa hukumar Hisba cikakken goyon baya na yaƙi da rashin tarbiyya a jihar Kano.
To shi kuwa sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya ba da umarnin daina yin amfani da injinan hada-hadar kuɗi na POS ko tura kuɗi ta hanyar amfani da waya a dukkanin ofisoshin 'yan sanda da ke faɗin Najeriya. Egbetokun ya bayyana cewar ɗaukar matakin ya zama tilas la'akari da tarin koken da al'umma ke na zargin yin cuwa-cuwa ta hanyar amfani da POS ko tura kuɗi a waya da wasu jami'an 'yan sanda ke yi. Sufetan 'yan sandan ya bayyana hakan ya tanin kakakin dar Olumuyiwa Adejobi, inda ya ce ɗaukar mataki na da manufar toshe dukkanin wasu hanyoyi na cin hanci a ayyukan jami'an 'yan sanda.
Gamayyar ƙungiyar kamfanonin masu zaman kansu ta ƙasa ta bayyana damuwarta bisa yadda ake ci gaba da samun wasu ɓata gari na farwa manyan motocin dakon kayan abinci da sauran kayayyaki tare da yin wasu akan kayan, wanda ta baiwa matakin da cewar zai iya sawa su rufe kamfanonin baki ɗayansu. 'Ya'yan ƙungiyar sun yi wannan gargaɗin ne a jiya a daidai lokacin da wasu ɓata gari suka farwa wasu manyan motoci da ke ɗauke da kayan gini da kuma wadda take ɗauke da taliya a jihohin Ogun da Kaduna. Manyan motocin ɗauke da kayayyakin da kuma rumbunan ajiyar kayan abinci mallakin 'yan kasuwa sun fuskanci kai musu farmaki da wasu ɓata gari a yayin da farashin kayan abinci da tsadar rayuwa ke ci gaba da addabar ƙasar nan a halin yanzu. Shugaban cibiyar kasuwanci da masana'antu ta jihar Lagos, Gabriel Idahosa, ya ce hare-haren da ake kaiwa kayayyakin nasu zai iya ƙara ta'azzara matsalolin da kamfanonin ke ciki a halin yanzu, wanda zai iya sawa su tsayar da ayyukansu baki ɗaya. A saboda haka ya ce akwai buƙatar ɗaukar ƙwararren matakai domin magance matsalar.
To ita kuwa ƙaramar ministar birnin tarayya Abuja Mariya Muhammad ta ce wa wasan kayan abinci da wasu ɓata gari suka yi rumbun ajiyar kayan abinci da ke Gwagwa Tasha a unguwar Daidai Abuja laifi ne. Ita ke jawabi a jiya ziyarar gani da ido ta kai rumbun ajiyar kayayyakin da aka fasa ranar Lahadi. Ministar ta bayyana cewar tarin kayayyakin da aka sace sun wuce magana ta yanayin yunwa da ake ciki, sai dai a kira shi da aikata laifi. Ta bayyana cewar satar kayayyakin ta zo ne yayin da hukumar birnin tarayya Abuja ke kara cika rumbunan ajiyar ta kamar da shugaban kasa Bola Tinubu ya ba da umarni domin samar da wadataccen abinci ga al'umma.
A nan kuma tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ba da shawarar cewar kamata ya yi ƙasar nan ta yi amfani da irin matakan da gwamnatin ƙasar Zimbabwe ta ɗauka domin magance matsalar tashin kayan masarufi da ake fuskanta a halin yanzu. Ya ce kasancewar ƙasar ta Zimbabwe ta fuskanci irin matsalolin da Najeriya ke ciki a halin yanzu, babu shakka ƙasar za ta iya baiwa Najeriya managarciyar shawara da ya kamata ta yi aiki da ita domin gano bakin zaren.
Obasanjo, wanda ya bayyana hakan jiya yayin wani taron shugabancin matasa a wani ɓangare na bikin cikarsa shekara 87 da haihuwa, ya ce ya kamata Najeriya ta ɗauki darasi daga ƙasar Zimbabwe. A wani sabon rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar, ta bayyana cewar hauhawar farashin kayan masarufi a ƙasar nan ta kai kaso 29.9 cikin 100.
Tunan gaba kaɗan za a ji yadda wani lauya ke neman a baiwa waɗanda aka rufe wa layukan waya tsabar kuɗi naira biliyan 10. Sai dai kafin nan, ma'aikata a jami'ar kimiyya da fasaha ta Olusegun Agagu da ke can da ke jihar Ondo, mallakin gwamnatin jihar, sun gwada wata zanga-zanga a jiya sakamakon rashin aiwatar masu da ƙarin albashi naira 35,000 da gwamnatin jihar ta yi. Ma'aikatan sun tsayar da bikin yaye ɗalibai karo na biyu da aka shirya a yayin gwamnan jihar Lucky Aiyedatiwa ya halarci jami'ar domin shaida bikin yaye ɗaliban. Masu zanga-zangar dai na ɗauke ne da kwalaye da aka rubutu na koke daban-daban. Jagoran zanga-zangar Dayo Temola, wanda ya jawabi a yan boran da suka shirya kenan, ya bayyana bacin ran sa kai da gwamnati ta aiwatar da ƙarin albashi da kuma kin biyan sakokinsu na allowance, wanda aka yasa suke shan wahala. Sai dai yayin da ake tsaka da zanga-zangar ne gwamnan jihar Lucky Aiyedatiwa ya amince da fitar da zunzurutun kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 200 a cikin kasafin kuɗin bana domin gaggauta kammala wasu gine-gine da ke cikin jami'ar, amma ko bai ce tak ba akan koken ma'aikatan.
Wani lauya mazaunin jihar Legas, Olukoya Ogunbaje, ya kai karar hukumar sadarwa ta ƙasa gaban babbar kotun tarayya da ke Legas, inda yake neman ta biya naira biliyan 10 saboda asarar da wasu 'yan Najeriya suka yi sakamakon rufe musu layukansu na waya da ba a haɗa su da lambar shaidar zama ɗan ƙasa ta nan ba. A cikin ƙarar, Ogunbaje ya nemi kotun ta tilasta waɗanda ake ƙara su nemi afuwar kuma waɗanda abin ya shafa da kuma sauran 'yan Najeriya. Sauran waɗanda ake ƙara sun haɗar da MTN Nigeria Communications PLC, sai Airtel Network Nigeria da Globacom Limited da kuma Nine Mobile. A ranar 22 ga watan Fabrairun 2024 kotun ta bayar da umarnin hana rufe layukan wayar da ba a haɗe su da lambar NIN ba, amma kamfanonin sadarwa suka yi biris da wannan umarni.
To a ɓangaren siyasa kuwa, rikicin da ya ɓarke bayan kammala zaɓen fidda gwani ɗan takarar gwamnan jihar Edo ƙarƙashin jam'iyyar APC ya sake yin kamari bayan da ɗaya daga cikin masu neman takarar, Dennis Idahosa, ya kai ƙarar hukumar zaɓe ta ƙasa domin hana ta karɓar sunan wani mutum a matsayin ɗan takara matuƙar ba shi ba ne. Ƙurar da ya taso matashi ne tun lokacin da aka fara gudanar da zaɓen fidda ɗan takara a na 17 ga watan jiya, wanda aka samu waɗanda suka lashe zaɓen har mutum uku, cikinsu har da shi Idahosan. To sai dai zaɓen da aka sake gudanarwa ranar 22 ga watan Fabrairu, Monday Okpebholo shine ya samu nasarar lashe zaɓen da ƙuri'a 12,433, yayin da Idahosa ya samu ƙuri'a 6,541. Sai da Idahosan ya yi fatali da sakamakon zaɓen, inda ya kai ƙarar shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Muhammad Yakubu ta hannun lauyan Saci Bole Olanipekun San, inda yake neman ayyana shi a matsayin ɗan takara. Ya ce shi ne ya lashe zaɓen fidda ɗan takarar da aka yi na 17 ga watan jiya, kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasa ta sa ido kan zaɓen. A saboda haka babu wanda yi zai sa a sake shirya wani sabon zaɓe na daban.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dawo gida Najeriya bayan kammala baragulan kwanaki 2 da yi zuwa ƙasar Qatar domin amsa goron gayyatar da Sarki Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ya yi masa. Da yammacin jiya ne shugaban ƙasar ya dawo gida Najeriya, inda ya sauka sashen saukar jiragen fadar shugaban ƙasa da ke filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ƙarfe 6 da mintuna 35 na yammaci, kuma ya samu tarba daga mataimakinsa Kashim Shettima da kuma sauran manyan jami'an gwamnati. A yayin ziyarar da ya kai ƙasar wadda ke a yankin Asiya, shugaba Tinubu ya saka hannu kan yarjejeniyoyi daban-daban da kuma ƙasar Qatar wanda suka shafi bunƙasa fannin ilimi da wasanni da dai sauransu. Kazalika ya gana da 'yan kasuwar ƙasar da kuma kan damar baki da suke da su a Najeriya ta ɓangaren zuba jari, inda ya ba su tabbacin cewar gwamnatinsa a shirye take ta ba su damar zuba jari a Najeriya.
Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 9 unguwar 'yan awaki a nan Kano, haka ma yake a can 'yan awaki da ke Tsanyawa, 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. A da kace mu. To barkanmu da dawa daga sashen talla. Za ku iya leƙawa shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. Daga ƙetare, kotun kolin Amurka ta soke yunkurin wasu mutane na haramtawa Donald Trump, tsohon shugaban ƙasar kenan, shiga zaɓen fitar da gwani na shugaban ƙasa. Babbar kotu a Colorado ta cire sunan tsohon shugaban ƙasar daga takardar ƙuri'a Disambar da ya gabata, inda ta ƙare matakin na da sashe na 14 dokar haramci da aka wa gyaran fuska kan masu tayar da rikici da ke neman tsayawa takara.
Sai da alƙalan kotun ƙolin na shakku game da matakin a wani zama da aka yi na 8 ga watan Fabrairun bana, inda suke zargin jihar da wuce gona da iri. Hakan na nufin cewar Trump na iya shiga zaɓen fitar da gwani da za a yi a yau Talata.
Kwamitin kula da harkokin kuɗi na Majalisar Wakilai na tunanin ba da sammacin kama shugabannin kamfanin Binance na kamfanin crypto da ke hada-hadar kuɗin intanet a ƙasar nan. Kwamitin da ke kula da aikata laifukan kuɗi ya yanke hukuncin ne a zaman sa na ranar Litinin bayan da shugabancin kamfanin Binance ya gaza bayyana a gabansa. Kwamitin ya goyi bayan shawarar da Sanata Iheanyi ya bayar na kamo jagororin kamfanin na Binance. A ranar 27 ga watan Fabrairun da ya gabata ne gwamnan bankin ƙasa Olayemi Cardoso ya ce dala biliyan 26 ce aka yi hada-hadarta a shafin na Binance a nan Najeriya cikin ƙasa da shekara ɗaya.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kafa tarihi a fagen ta maula yayin da ta lallasa Sheffield United da ci 6-0 a jiya, wanda aka yi sa ƙungiyar ta bi sauran Liverpool da Manchester City da ke fafutukar ganin sun lashe gasar cin kofin Premier. Wallayen da Martin Odegaard da kuma Jayden Bogle da Gabriel Martinelli da Kai Havertz da Declan Rice ne suka sanya ƙungiyar ta samu nasarar cin ƙwallaye biyar tun a hutun rabin lokaci. Tawagar 'yan wasa na Mikel Arteta sun zama na farko da suka samu nasara a wasanni uku a jere da cin ƙwallaye biyar ko sama da haka.
Da ranar yau hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Makoda da ke jihar Kano da Katsina za su kasance cike ne hasken rana akan ma'aunin Celsius 40, yayin da Gombe da Maiduguri da ke jihar Borno za su kasance cike ne zafin rana akan ma'aunin Celsius 42. Idan muka leƙa yankin kudu, Owerri da ke jihar Imo da birnin Fatakwal da ke jihar Rivers za su kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 36, yayin da Ikejan jihar Lagos da birnin Ibadan da ke jihar Oyo za su kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 38. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Yawunde da ke ƙasar Kamaru da Dakar da ke ƙasar Senegal za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 34.
Ta rana mai kamar ta yau, 5 ga watan Maris amma shekara ta 1937 aka haifi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo a garin Ibogun Olagun. Haka zalika, ranar 5 ga watan Maris na shekara 2014 wata zanga-zanga da masu tuƙa taxi a can Kenya suka yi ta dasa cinkoson ababen hawa, inda suka yi damuwarsu da ƙarin kuɗin yin fakin da aka yi masu. Ran katakafin labaran sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an yi cewar Sheikh Daurawa ya sasanta da gwamnan jihar Kano, inda ya koma kan mukaminsa na kwamandan Hisba. Ƙungiyar kamfanoni masu zaman kansu sun yi gargaɗin rufe kamfanoninsu sakamakon farwa motocin dakon kayansu da ake yi. Tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya buƙaci gwamnatin tarayya ta yi amfani da irin matakan da ƙasar Zimbabwe ta ɗauka domin magance matsalar tashin kayan masarufi. Daga ƙetare kuwa, kotun kolin Amurka ta baiwa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump damar shiga zaɓen fidda ɗan takarar shugaban ƙasa.
Mai da ruwa cikin rijiya ba ɓanna ba ne. Mai da ruwa cikin rijiya ba ɓanna ba ne, karin maganar kenan a wannan rana ta Talata. Ko Lawale Omoni ne ta ce su suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa.